Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa a wannan shiri na hantsi na yau Alhamis, wanda a cikinsa za a ji cewa wani babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ko da a gobe yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran ya ƙare, to aƙalla mutum miliyan 32 ne a duniya za su fada cikin talauci. Fadar gwamnatin Amurka ta ce babu wani wa'adi na kawo ƙarshen dakatar da buɗe wuta da Iran. Wasu ɗaliban Najeriya da suka kammala karatun digiri a jami'o'in Nijar na kokawa da neman yi musu kafar ungulu don daƙile shigar da su aikin yi wa ƙasa hidima na NYSC bayan fafutukar neman hakan shekara da shekaru.
Masu bita da kulle ba su fasa ba, sun suna rubuta leta, suna kirkiran association ta ƙarya, har leta headed ɗin ƙasar Nijar sun taɓa yi, su submit leta da su ce jami'o'i kaza ba yarda da su ba. Bayan wannan gumurzu da verification da aka samu, a gano cewa waɗannan takardu ƙarya ne.
To bayan da Arsenal ta shafe sama da kwana mai tantana jan ragamar teburin Premier, a yanzu ta kama hanyar zama 'yar dako bayan da Manchester City da ta riƙe mata bamba, wato ta baro ta daga saman teburin a jiya.
Muna fatan rashin nasara a ƙungiyar ta Arsenal da za su yi da Newcastle, wannan zai ba mu dama mu ci gaba da tsayuwa kan gasar a mataki na ɗaya.
Mu 'yan daurin Arsenal ne, a mafarkinmu na lashe kofin gasar Premier a wannan lokacin zai yi wahala ya tabbata.
To za a ji wannan da ma wasu rahotanni a cikin shirin wanda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Zan fara da labaran duniya. Wani babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya gaya BBC cewa ko da a gobe yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran ya ƙare, to aƙalla mutum miliyan 32 ne a ƙasashen duniya za su fada cikin talauci. Shugaban shirin ci gaba ko bunƙasa rayuwa na majalisar, Alexander De Croo, ya ce an warware ko lalata ci gaban da aka samu na gwamman shekaru cikin 'yan makonni kacal. Ya ce baya ga tashin farashin makamashi, ƙarancin takin zamani shine ma zai yi fin illa sosai, inda zai jefa miliyoyin mutane cikin haɗarin rashin wadatar abinci, musamman ma a ƙasashen Afirka na kudu da hamadar Sahara.
Many of those countries are in the planting season now.
Ya ce da dama daga cikin waɗannan ƙasashe a yanzu haka suna cikin lokacin shuka kuma ba su da hanyar samun takin zamani, to wannan zai kai ga mutum miliyan 40 cikin matsalar rashin wadatar abinci. Fadar gwamnatin Amurka ta ce babu wani wa'adi na kawo ƙarshen dakatar da buɗe wuta da Iran, yarjejeniyar da Donald Trump ya tsawaita ranar Talata da daddare. Sakatariyar yaɗa labaran fadar Karoline Leavitt ta gaya wa manema labarai cewa shugaba Trump zai yanke shawara kan lokacin da za a ƙare yaƙin. Haka kuma ta kafe cewa datse tashoshin jiragen ruwa na Iran da Amurka ta yi na samun nasara ta hanyar yi wa tattalin arzikin Iran ɗin abin da ta kira ƙanshin mutuwa.
The United States is hoping that its blockade of the Strait
Wakiliyar BBC ta ce Amurka na fatan ganin cewa datsewar da ta yi wa mashigar Hormuz ta yi wa tattalin arzikin Iran ya sa ya jigata, wato yadda hakan zai sa Iran ɗin ta je teburin tattaunawar. Shugaban ƙasar Iran Mas'ud Pezeshkian ya bayyana wannan datsewa a matsayin ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suka haifar da tarnaƙi ga tattaunawar zaman lafiyar. Ya ce ƙasarsa a shirye take a tattauna, amma ya zargi Amurka da kalamai na munafurci da ba sa ƙarewa. Firaministan Lebanon Nawaf Salam ya zargi Isra'ila da aikata laifukan yaƙi bayan an sake kashe wata 'yar jarida 'yan Lebanon a kudancin ƙasar. Wani harin Isra'ila ta sama ne ya samu Amal Khalil a lokacin da ake cewa da aka ce tana ƙoƙarin tsira a wani gida. Jami'an Lebanon dai sun ce da niyya Isra'ila ta kai harin kan 'yar jaridar. Firaministan ya ce sojin Isra'ila sun hana ma'aikatan agaji kaiwa ga wajen da su domin su taimaka mata. Ya ce ƙasarsa za ta kai wato batun gaban taruka na duniya. Sojin Isra'ila dai sun musanta kai harin kan 'yan jaridar da gangan ko hana ma'aikatan agaji kai ɗauki wajen, kuma sun ce suna gudanar da bincike. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Jami'ai a birnin Dnipro na Ukraine sun ce wasu hare-haren sama da Rasha ta kai cikin dare sun hallaka aƙalla mutum biyu da raunata wasu takwas. Gwamnatin yankin wato gwamnan yankin Alexander Ganza ya ce wuta ta tashi a wurare da dama na birnin, ciki har da gidajen da jama'a ke zaune. Ya ce wasu 'yan mata, ɗaya mai shekara 9 kuma da mai shekara 14, na daga cikin waɗanda suka ji rauni. A jiya Laraba ƙungiyar Tarayyar Turai ta amince da baiwa ƙasar ta Ukraine bashin euro miliyan 9,000 da kuma sanya sababbin takunkumai a kan Rasha bayan da Ukraine ɗin ta koma tura ƙasashen Hungary da Slovakia man Rasha.
Gwamnatin Ghana ta ce hukumomin Afirka ta Kudu sun kaddamar da bincike kan jerin hare-haren da ake ta kaiwa na kyamar baki a kan 'yan ƙasarta da ke zaune a Afirka ta Kudun. A kwanakin nan dai hotunan bidiyo da ke nuna yadda ake cin zarafin 'yan Ghana a Afirka ta Kudu sun yaɗu sosai. Harin kyamar baki dai abu ne mai sarƙaƙiya wanda matsala ta tattalin arziki da yaɗa bayanai na ƙarya da sauran wasu matsaloli ke ƙara rura wutarsa. Ana ta samun ƙaruwar zanga-zanga da tashin hankali inda ake harar baki waɗanda ba 'yan ƙasar ta Afirka ta Kudu ba ne, yayin da ake shirin gudanar da zabukan ƙananan hukumomi nan gaba cikin shekarar nan. A watan da ya gabata Najeriya ta yi kira ga 'yan ƙasarta da su yi kafa kafa sakamakon wata zanga-zanga kan bakin haure da ta rikide ta zama tashin hankali a ƙasar ta Afirka ta Kudu. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya dai, ma'aikatar tsaro ta Amurka ta Pentagon ta ce babban jami'i farar hula na rundunar sojin ruwa wato na Amurka John Phelan ya bar aiki. Sai dai babu wani ƙarin bayani da ma'aikatar tsaron ta Amurka Pentagon ta bayar dangane da dalilan sa na barin aikin kwatsam. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Babban jami'in farar hula na rundunar sojin ruwan Amurka, Mr. Phelan dai bai taɓa aikin soja na Amurka ba kafin Donald Trump ya naɗa shi a matsayin sakatare a rundunar sojin ruwan. Sai dai ya kasance babban mai bayar da tallafi ga yaƙin neman zaɓen Trump. Sai dai mataimakinsa Hunkan, wanda ya shafe gwamman shekaru a aikin sojin ruwa, zai karɓi mukamin a matsayin sakataren riƙon ƙwarya. Wannan na zuwa ne bayan da wasu manyan jagororin sojin Amurka da dama suka bar gwamnatin ta Trump a 'yan watannin nan. A wani labarin kuma, Firaministan Lebanon Nawaf Salam ya zargi Isra'ila da aikata laifukan yaƙi bayan sake halaka wata 'yar jaridar Lebanon a kudancin ƙasar. Isra'ila dai ta kai hari ta sama ne da ya sami Amal Khalil a lokacin da aka ce tana ƙoƙarin tserewa zuwa wani gida don samun mafaka. Jami'an Lebanon dai sun yi zargin cewa Isra'ila ta kai harin ne da gayya kan 'yar jaridar. Firaministan ya ce sojin Isra'ila sun hana ma'aikatan agaji kaiwa ga wajen da suka kai harin, sannan ya ce ƙasarsa za ta kai batun gaban taruka na duniya. Sai dai sojojin Isra'ila sun musanta kai hari kan 'yar jaridar ko hana ma'aikatan agaji kai ɗauki wajen, kuma suna bincike.
Khalifa Shehu Dokaji kenan da wannan rahoto. To a Najeriya wasu ɗaliban ƙasar da suka kammala karatun digiri a jami'o'in Nijar da gwamnatocin ƙasashen biyu suka amince da ingancinsu sun ce a karan farko an ba su damar yi wa ƙasa hidima wato NYSC. Sai dai sun yi zargin cewa ana ƙoƙarin yin kafar ungulu ga wannan matakin. Hakan dai na kasancewa ne ko bayan shafe shekaru kusan 8 da ɗaliban 'yan Najeriya sama da 20,000 da suka kammala karatu a jami'o'in na Nijar ba a ba su damar shiga shirin na NYSC. Muhammad Abubakar Uwaisu shine shugaban ƙungiyar ɗaliban Najeriya da ke karatu a jami'o'in Nijar. Ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu.
Ɗaliban Najeriya sama da 25,000 sun yi karatu a jamhuriyar Nijar kusan shekara 7 da ya wuce. Sun dawo Najeriya ana rejecting ɗinsa a ɓangaren abin da ya shafi bautan ƙasa. Sun yi karatu a accredited universities. Senate na ƙasar Najeriya ta buƙaci Nijar Republic ta ba su list na jami'o'in da Nijar ta yadda da su, wanda wannan list ɗin ya biyo ta diplomasiya. Embassy mu na Najeriya wanda take Nijar ta san da wannan list ɗin, ya biyo ta hannun ta, ya biyo ta Foreign Affairs, ya shiga Ministry of Education. Ministry of Education na Najeriya ta ƙara rubuta ma ƙasar Nijar cewa tana so ta confirming shin wannan list ɗin daga Nijar yake ko kuwa daga ina ne, kuma ƙasar Nijar ta ƙara ba ta ansa ta san da shigowar shi, kuma lalle lalle wannan list ɗin daga ƙasar Nijar yake. Bayan shigowar shi Ministry of Education aka samu wasu ɓata gari wayanda muke zargin ana ɗaukar nauyin su suka ɓoye wannan takaddan da Minister of Education na Nijar ya ba da mandate ya ce ai clearing ɗin. Sai da muka samu wannan takaddan muka shiga Ministry of Education na Nijar cewa ga takaddan da ta shigo kuma aka ɓoye ta. Aka nemo wannan takaddan, wannan dalilin yasa aka fara ba mu evaluation letter, aka fara clearing ɗin ɗaliban Najeriya a jamhuriyar Nijar.
Yanzu menene matsalolinku game da zuwa yi ma ƙasa hidima?
Masu bita da kulle ba su fasa ba, sun suna rubuta leta, suna kirkiran association ta ƙarya, har leta headed ɗin ƙasar Nijar sun taɓa yi, su submit leta da su ce jami'o'i kaza ba yarda da su ba. Bayan wannan gumurzu da verification da aka samu a gano cewa wayannan takardu ƙarya ne, ƙasar Nijar suka ƙaryata takardun nan, suka ce wannan takardu ba ta gurin su ba ne, ƙarya ne. Wannan list ɗin dai da aka yi confirming shine list of accredited institutions da aka yi. Yanzu maganan da aka yi, ɗaliban mu sun cike NYSC, sun yi physical verification.
Yau ɗalibanmu suna cikin camp.
Yanzu menene fargabanku a cikin wannan lamari?
Bayan wannan gumurzu da aka yi ka mutanen da suka bamu wahala tsawon shekara 7 ba su fasa ba, sun ci gaba. Yanzu maganan da ake, an je an haɗa kai da wani ambasada wanda yake Nijar Najeriya Joint Commission da ke Niamey, babban birnin ƙasar Nijar, sun li sidelining embassy Najeriya a Nijar, sun je sun bashi wani list, kuma ya zo aka yi submitted ɗinta da sunan cewa wannan shine sabon list of accredited institutions. Ana ƙaryata wancan list ɗin da Najeriya ta yi requesting, sannan kuma ƙasar Nijar ta yi confirming. Sannan bayan wannan muka yi raising concern, wannan takarda ƙasar Nijar bata san da ita ba, wannan takarda embassy mu na Najeriya a Nijar ba san da shige da ficen wannan takardan ba. Bayan sun fara bincike jiya, kwatsam sai muka ga an ɗauko wani hoto da aka yi wata 4 da ɗauko shi, aka ce wai gashi nan Nijar Najeriya Joint Commission sun je ofishin ministan ilimi, wanda muka samu tabbaci cewa Ministry of Education na Nijar ba san da wannan tafiyar ba, embassy mu na Najeriya ba san da wannan zirga-zirgan ba. Kawai saboda binciken da ake yi akan petitions ɗin da muka rubuta, suka je suka ɗauko wayannan hotunan, suka ce wai sun je sun ziyarci ofishin ministan ilimin Nijar, wai ya ba su sabon list. Wannan list ɗin kuma ba jami'o'in mu a ciki, sai jami'o'in da son zuciyarsu including a ciki sannan suka sa.
Me kuke so nan ku sanar da gwamnatin Najeriya domin ta magance lamarin?
Muna jawo hankalin hukumomi a Najeriya cewa su dakatar da amfani da wannan list ɗin na son zuciya, su yi amfani da list ɗin da ƙasar Nijar ta bada, Najeriya ta nemi confirmation kuma ta confirming, domin a samu mafita, sannan kuma a kwatar ma ɗalibai sama da 25,000 haƙƙinsu.
Muhammad Abubakar Uwaisu, shugaban ƙungiyar ɗaliban Najeriya da ke karatu a jami'o'in Nijar, yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A ranar Asabar ɗin mai zuwa ne ake gangamin yaƙi da cutar zazzaɓin cizon sauro wato malaria a duniya da ake gudanarwa a duk ranar 25 ga watan Afrilu. Hukumar Lafiya ta Duniya dai ta ce sama da mutum miliyan 280 ne ke kamuwa da cutar a duk duniya kowane shekara, kuma tana sanadin mutuwar sama da mutum 600,000, kuma galibi a nahiyar Afirka.
Cuta ce wacce tana shafan mutane da yawa, kuma waɗanda ta fi ta gayyararwa su ne mata masu juna biyu musamman da kuma yara ƙanƙana waɗanda ba su haura shekara 5 ba.
To yaya girman cutar take a yankunan ku? Wani mataki kuke ɗauka domin kare kanku daga kamuwa da wannan cutar? Me ya kamata gwamnatocin ƙasashen Afirka su yi domin kawar da zazzaɓin cizon sauro a nahiyar? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To madalla, ga masu son bayyana ra'ayinsu a cikin filin wanda zai zo muku a yau Juma'a, wato a gobe Juma'a kenan. A shirinmu na ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar, sai ku turo mana da saƙon murya ta manhajar WhatsApp kan wannan lambar. Alamar tarawa wato plus kenan 234 803 960 6369, ko kuma ɗan takaitaccen ra'ayinku ta shafinmu na BBC Hausa Facebook. Yanzu kuma sai labaran kasuwanci da tattalin arziki tare da Amina Sahlu Ɗantata.
Babban Bankin Najeriya CBN ya gargaɗi ƙasar da su kasance cikin shiri saboda masu kutsen intanet da ke ta yunkurin kutse cikin asusun ɗaiɗaikun mutane. Babban bankin ya bayyana hakan ne cikin wata sanarwar da ya fitar mai ɗauke da sa hannun muƙaddashiyar harkokin watsa labarai Hakama da Ali a ranar Talata. CBN ta ce masu kutse na tura wani saƙo na bogi zuwa ga imel ko saƙon karta kwana. Mutane suna cewa daga bankin saƙon yake. A cewar sanarwar, akwai cutar da mutane a saƙon inda suke neman mutum ya danna wani link, daga nan kuma sai su samu damar shiga cikin asusun, inda daga bisani za su bar mai asusun da zargin CBN ya sace masa kuɗi. China ta rage farashin man fetur da man diesel a karo na farko tun bayan soma yaƙin Iran, domin ya yi daidai da farashin mai a kasuwar duniya, a cewar hukumar kawo ci gaba da sauyi ta ƙasar. Hukumar wadda ke tsara tattalin arzikin China tana ƙayyade farashin man fetur duk bayan makonni 2 bisa la'akari da farashin ɗanyen mai a duniya a lokacin. Rage farashin zai taimaka wa masu ababen hawa samun ragin akalla $3 a lokacin da za su siya lita 50 na fetur ɗin. Beijing ta ƙara farashin man fetur da diesel sau da dama tun soma yaƙin, wanda ya sa farashin yin tashin gauran zabi. Ukraine ta ce ta fara tura man Rasha ta bututun Druzhba zuwa ƙasashen Hungary da Slovakia a karon farko cikin watanni 3. An lalata bututun ne sakamakon wani harin jirgi mara matuki na Rasha a watan Janairun da ya gabata.
Amina Sahalu Ɗantata kenan.
To yanzu ƙarfe 8 na safe ne saura minti 16 a Dogon Daji da ke jihar Bauchi da kuma Dogon Jeji a jihar Sokoto da ma Dogon Jeji na jihar Jigawa, duka a Najeriya. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbc.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su, sannan za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.